Labarai da rahotanni, ingantattun shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa, wa'azantarwa. Kasance da Matashiya, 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 Matashiya TV.
Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da dare, ga cikakkun labarai, farko ga kanun su. Tawagar gwamnatin tarayyar Najeriya ta miƙa saƙon ta'aziyya ga iyalan marigayi Alhaji Aminu Alhassan Ɗantata a birnin Makka, yayin da aka ɗage jana'izarsa zuwa gobe Talata. Masu ruwa da tsaki na jam'iyyar PDP sun gudanar da taro bayan da jami'an 'yan sanda suka hana su yin taron a helkwatar su da ke Abuja. Yayin da sabon shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Ali Dalori ya kama aiki a yau Litinin. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da dare, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran dare. A yau dai muna Litinin 5 ga watan Almuharram shekara ta 1446 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Daidai kenan da 30 ga watan Yunin shekarar 2025 miladiya. Farko kanun labaran kuka saurara, yanzu kuma sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkun su har ma da wasu labaran tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Tawagar gwamnatin tarayya ta miƙa saƙon ta'aziyya ga iyalan marigayi Alhaji Aminu Alhassan Ɗantata bayan da suka isa ƙasa mai tsarki domin yin jana'izarsa. Tawagar gwamnatin dai ta isa gidan marigayi Alhaji Aminu Ɗantata a Madina domin isar da saƙon ta'aziyyar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ga iyalan mamacin. Ɗantata dai ya rasu ne a birnin Abu Dhabi a ranar Asabar, yana da shekaru 94 a duniya. A gobe Talata ake sa ran za a yi masa sutura a maƙabartar Bakiya da ke Madina. Tawagar gwamnatin tarayya ta isa Madina ne a yau da safe a ƙarƙashin jagorancin ministan tsaro kuma tsohon gwamnan jihar Jigawa Alhaji Muhammad Badaru Abubakar. Sannan akwai ministan yaɗa labarai da wayar da kai Muhammad Idris da kuma ministan shari'a Lateef Fagbemi SAN. Haka kuma akwai ƙaramin ministan muhalli da birane Honorable Yusuf Abdullahi Ata. Haka zalika akwai malaman da suka haɗa da Dr. Wato Bashir Aliyu Umar, Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa da limamin masallacin Ɗantata da ke Abuja. Duka dai sun tafi a bisa jagorancin Alhaji Mustapha Junaid, wato iyalan mamacin da suka haɗa da matansa da 'ya'yansa da jikokinsa sun tarbi tawagar kuma sun yi musu godiya. Ministan ya miƙa saƙon ta'aziyya daga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, yana mai cewar rasuwar Alhaji Aminu Alhassan Ɗantata ta taɓa shugaba Bola Tinubu matuƙa, yana addu'ar Allah ya yi masa sakayya da gidan aljannar Firdausi, kuma yana ba dukkanin iyalansa haƙuri da jimamin rashin. Jakadan Najeriya a Saudiyya Ambasada Ibrahim Modibbo da babban jakadan aikin jakadancin Ambasada Mu'azzam Ibrahim na Yaya da jami'in kula da tsaro a ofishin jakadancin Manjo Janar Adamu Hassan duk suna cikin tawagar. Malaman da aka je da su kuwa sun yi addu'o'i ga marigayi Alhaji Aminu Alhassan Ɗantata. Sakamakon jinkirin rashin kai gawar da aka samu ta marigayi Alhaji Aminu Alhassan Ɗantata, an ɗage jana'izarsa zuwa gobe Talata.
Ministan yaɗa labarai Muhammad Idris ne ya tabbatar da ɗage jana'izar sakamakon rashin isar gawar marigayin a kan lokaci zuwa birnin Madina. Gwamnatin Saudiyya dai ta sanya ƙa'idoji wanda ta shimfiɗa kan yadda za a shigar da gawar domin yi mata jana'iza a ƙasar. To kuma a halin da ake ciki, wato akwai takardu da ake cikewa tsakanin gwamnatin Saudiyya da iyalan mamacin. Muhammad Idris ya ce idan an kammala za a ɗauko gawar daga Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa zuwa Saudiyya, wanda tuni gawar ta isa wato a ƙasar. Ya ƙara da cewa tuni ofishin jakadancin Najeriya a Saudiyya da iyalan mamacin suka kammala dukkan shirye-shirye domin yin jana'izar. Bayanai sun nuna da cewar Alhaji Aminu Alhassan Ɗantata ne ya bar wasiyar binne shi a birnin Madina, garin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda aka nemi amincewa daga hukumomin Saudiyya kuma suka amince daga bisani. Tuni dai tawagar gwamnatin tarayya ta tura suka isa Madina da ƙasar Saudiyya domin halartar jana'izar. Tawagar gwamnatin tarayyar ƙarƙashin jagorancin ministan tsaron ƙasa, tsohon gwamnan jihar Jigawa Alhaji Muhammadu Badaru Abubakar. Sauran mambobin kuwa sun haɗa da ministan shari'a kuma babban lauyan gwamnatin tarayya Lateef Fagbemi SAN, da ministan yaɗa labarai Muhammad Idris, da ƙaramin ministan gidaje da raya birane Honorable Yusuf Abdullahi Ata. Haka zalika a gefe guda kuwa tawagar gwamnatin jihar Kano ma ta isa birnin domin shaida jana'izar marigayin. Sabon shugaban jam'iyyar APC na riƙo a Najeriya ya kama aiki a yau Litinin. Ali Bukar Dalori ya kama aiki a yau a hukumance bayan fara aiki matsayin shugaban jam'iyyar na riƙo. Yayin da yake ganawa da kwamitin gudanarwa, Dalori ya ce fara aikin da nufin sauke nauyin da aka ɗora masa. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ne dai ya ayyana Dalori domin riƙon jam'iyyar bayan da Dr. Abdullahi Ganduje ya yi murabus daga kujerar. Dalori ya jaddada ƙoƙarin Ganduje yayin da yake riƙon jam'iyyar, yana mai cewar suna sane da ƙoƙarin da ya yi. A cewarsa, tun da Ganduje ya fara riƙon jam'iyyar a shekarar 2023 ake samun ci gaba da nasara a cikinta. Dalori ya sha alwashin yin jagorancin bisa gaskiya da amana da kuma tabbatar da haɗin kai a tsakanin 'yan jam'iyyar. Ganduje ya yi murabus ɗin ne domin mayar da hankali kan sha'anin lafiyarsa da kuma al'amuran da suka shafe shi. Sai dai murabus ɗin ya jefa al'umma cikin shakku tare da haifar da cece-kuce musamman a tsakanin 'yan siyasar Najeriya. Masu kallo da sauraro, labaran daren kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X duka a Matashiya TV. Kuna da damar bayyana ra'ayinku akan labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo akan lamba 08096399266. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla, ku dakace mu.
Domin faranta wa 'yan akwai buƙatar kyautatawa a tsakani. Babbar kyautatawar da za ta faranta zuciyar masoyanku bai wuce ku yi musu kyautar mai na Alrayyan Vegetable Oil. Mai girki Vegetable Oil yana ƙara lafiya ga ƙara ɗanɗano. Ina ji na matsayin cikakken mai gida a yayin da na je cefane na haɗo da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Domin zama ta gaba-gaba a wajen mai gidanki, dinga yi masa girki da man girki na Alrayyan Vegetable Oil domin sace zuciyarsa a cikin sauƙi. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil an samar da shi daga ingantattun 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da kuma ƙara lafiya. Ina 'yan kasuwa, gidajen abinci wato restaurant, ɗaiɗaiku da ƙananan masu sana'o'i na abinci. Kuna da zaɓi domin fito da ɗanɗanon girkin ku ta hanyar amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Maza man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Akwai manja da aka samar daga zallar kwakwar manja da kuma daga 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da kuma ƙara lafiyar jikin ɗan adam. Akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Haka zalika akwai matsakaici mai ɗaukar lita 10. Sannan akwai mazubi mai ɗaukar lita 5. Daɗin ɗanɗanon girki da ƙara lafiya Sai masu amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil.
To madalla, barkanmu da dawowa. Kada dai ku sha'afa, labaran kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Wannan kuma gurbi ne wanda za ku iya tallata hajar ku, za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266 ko kuma 07060859911. Yanzu labaran zai ci gaba. Jam'iyyar PDP a Najeriya ta gudanar da taron masu ruwa da tsaki a hedikwatar ta ƙasa da ke Abuja. Wannan na zuwa ne bayan da jami'an 'yan sanda suka kwashe waɗansu lokuta tare da hana mutane shiga hedikwatar domin tabbatar da umarnin da aka ba su na hana wani taro a ciki. Sai dai daga bisani masu ruwa da tsakin sun gudanar da taron. Taron wanda ya samu halartar 'yan kwamitin amintattu da mambobin jam'iyyar a majalisar dokoki ta ƙasa, gwamnoni da mambobin masu ruwa da tsakin. Mai riƙon muƙamin jam'iyyar Umar Damagun ya ce sun ɗauki matakin yin zaman ne bayan zartar da hukunci a zaman da suka yi da gwamnonin jam'iyyar. Zaman dai zai mayar da hankali ne, wato ya mayar da hankali ne kan yadda za a gudanar da zama domin tsara yadda za a yi zaɓen shugabannin jam'iyyar na ƙasa. Sannan ya buƙaci mambobin jam'iyyar da su dakatar da dukkanin wani ruɗani da ke ciki. A zaman na yau an amince a sake wani zaman a ranar 23 na watan Yuli mai kamawa domin tattauna sannan wato sauran batutuwa da kuma babban taron jam'iyyar na ƙasa. Haka kuma sun amince Samuel Anyanwu da ya ci gaba da zama a matsayin sakataren jam'iyyar na ƙasa. Daga cikin gwamnonin da suka halarta akwai gwamnan jihar Bauchi Bala Muhammad da gwamnan jihar Oyo Seyi Makinde da gwamnan Bayelsa Douye Diri, sai tsohon shugaban majalisar dattawa Sanata Bukola Saraki. Rahotanni daga jihar Zamfara na tabbatar da cewar 'yan sa kai sun samu nasarar hallaka fitaccen ɗan bindigan nan mai suna Kacalla Yelo ɗan Bokolo. An hallaka Kacalla a ƙarshen makon jiya wanda ya zamto hatsabibi fiye da Bello Turji. Rahotanni na nuni da cewar Kacalla ɗan Bokolo mai gida ne ga Bello Turji. Rahotanni sun ce 'yan bindiga 173 aka kashe yayin wani kwanton ɓauna tare da shiga sansanin 'yan bindigan da 'yan sa kai suka yi a ƙaramar hukumar Shinkafi ta jihar Zamfara. Al'ummar garin Kurya a ƙaramar hukumar Shinkafin na cikin murna sanadin hallaka ɗan bindigan da ya addabe su tsawon shekaru. Sabon salon da 'yan sa kai suka ɗauka shi ne shiga tare da bin sawun 'yan bindiga a cikin daji ba tare da sanar da jami'an tsaro ba. Ko a baya-bayan nan sai da 'yan sa kai suka hallaka 'yan bindiga sama da 100 a jihar ta Zamfara. Farmakin da suka kai wa 'yan bindigan ba tare da saka jami'an tsaro ko ɗaya a ciki ba. Yankin Zamfara dai ya daɗe yana fama da harin 'yan bindiga waɗanda suka daɗe suna addabar al'umma.